أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Duka nau'in yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah tabaraka ta'ala ya zata mu isuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Talata, 18 ga watan Ramadan Mubarak na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda yake daidai da 18 ɗin ga watan 3, 2025 miladiya. Muna nan Masjidul Imam Qalun rahimahullahu ta'ala, wanda ke ƙarƙashin Markazul Muhajirina wal Ansar Islami, Dutsen Alhaji, birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Muna cikin tafsirin Suratu Hud, kuma muna tattauna ne akan kissar Annabi Hudu, kuma ina ganin yau ne ƙarshen ta insha Allah ta'ala. Za mu shiga kissar Annabi Salihu alaihi salatu wassalam. Sura ta ƙarshe wadda za mu shige ta mu ɗebo wasu ayoyi da za su ƙara mana ba mu labarin abin da ya shafi wa'innan mutane, ita ce Suratu Qaf da ta yi bayani akan wa'innan mutanen. Allah ta'ala ya kare mu daga bata. Allah ce: kazzabat qablahum qaum Nuhin wa ashabur rass wa Thamud.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع. كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد.
Allah tabaraka ta'ala yake cewa kazzabat qablahum qaum Nuhin wa ashabur rassi wa Thamud. Mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata kafin zuwa Qurayshawa. Mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata kafin zuwa Qurayshawa. Wa ashabur rassi, mutanen Rassu wata rijiya ce. Ana ganin kamar wasu daga cikin rijiya ce wadda aka tura, ai dai maganganu iri-iri wadda babu matsaya tabbatata a kai. Wata rijiya ce aka aiko annabi, wani annabi suka kashe shi. Allah bai sai suka taru bakin rijiyar ta rifta da su gaba ɗaya. Haka dai an ta maganganu, su ma dai kafiran ne. Wa Samud, da kuma Samudawa, da sun ƙaryata annabi manzanni.
Wa adun, su ma adawa ga sunan su ne muke tattauna a kansu, su ma sun ƙaryata manzanni. Wa fir'aunu, shi ma fir'aunu ya ƙaryata manzanni. Wa ikhwanul lut, yan uwa annabi lutu sun ƙaryata. Wa ashabul aikati, da mutanen aika. Ashabul aikati an ce su ne mutanen annabi shu'aibu, su ma sun ƙaryata manzanni. Wa qaumu tubba, da mutanen tubba, su ma an ce wannan shi ya musulunta, yana cikin mutanen sarakunan larabawa na himyar, alhimyariyun. Su ma dai duk sun ƙaryata annabawa. Kullun kazzabar rusula, dukkansu sun ƙaryata manzon da aka tura masu. Da haka an kira shi ar-rusul domin idan mutum ya ƙaryata manzo guda, to duk ya ƙaryata sauran, domin abin da da'awar da ɗayan take yake ɗauke da ita, ita ce duk sauran suke ɗauke da ita. Shi yasa da ka soke malamai, shike nan magana ta ƙare. Duk ka soke sauran malamai, da ka soke malami guda, ka ce malami abin da yake kira kanshi na tauhidi ƙarya ne, to duk ka soke sauran malamai gaba ɗaya. In ka soke malamin sunna guda ka ƙaryata shi, to duk ka soke sauran malaman sunna gaba ɗaya. Saboda abin da wancan yake kira, in dai shi wanda yake kira, to da ka soki wancan, ka soki wancan. Shi yasa aka ce musu sun ƙaryata manzanni, amma ai dukan su manzo ɗaya ɗaya ne suka ƙaryata. Allah ce fa haqa wa'id, sai alƙawali ya sauka akai. A cikin suratul zariyat ma an ɗan yi bayani akan wannan mutum ko? Yawwa. Allah ya ce wa fi adin.
وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم. ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Allah ya ce wa fi adin, a cikin labarin adawa, id arsalna alaihim rihal aqim, lokacin da muka aiko masu ar-rihal aqim, wani iska wanda babu rahama a cikinsa, wanda baya da haifar, bai haifar da rahama, wato wani busasshen iska na azaba. Yawa, tudammiru ma tazaru min shay'in, shi wannan iskan ba za ta bar wani abu ba atat alaihi, wadda ta zo a kansa, illa ja'alathu karramim, sai ta mai shi kamar duddugan ta karbami, kamar duddugan karmamin dawa ko karmamin kara ko karmamin ciyawa, sai ta mai shi dudduga. Iska ne mai ƙarfi na bala'i. Mun riga an ambace shi can baya, hadari ne aka shaya masu. A cikin suratu alƙamar ma an yi bayanin wa'innan mutanen adawa. Kazzabat adun fa kaifa kana azabi wa nuzur.
كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر. تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر. فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Tayyib.
Allah tabaraka ta'ala ke cewa kazzabat adun, adawa sun ƙaryata. Fa kaifa kana azabi, to yaya azaba ta ta kasance ga wanda suka ƙaryata annabi manzo, wa nuzuri, kuma yaya gargaɗi na yake ga waɗanda suka ƙaryata annabi manzo. Inna arsalna alaihim rihan, mun aiko musu wani irin iska ne, sarsaran, mai tsananin ƙaran murya, fi yawmi nahasin, a cikin wani yini na nahis. Mutanen Hausawa suna cewa da his, ina ganin la'alla sun ɗebo su daga Larabci, wato yinin shu'umci, yini na shu'umci, yinin in an ka faɗa da Hausa mai kauri sai a ce yinin mugun abu. Yinin mugun abu shine yawmu nahasin, yinin da mutane za su ga tashin hankalin da ba za su iya tsere mashi ba, ba za su iya kauce mashi ba, ba makawa ba mazauɗa sai ya auku a gare su. Mustamir, kuma mai ci gaba. Da aka fara iskan ba nan take aka yi aka gama ba, a'a, mustamir. Nan a cikin Suratul Haqa za mu ji ainihin ƙarin bayani akan shi wannan iskan. Mustamir tanzi'un nasa, tana tuge mutane. Idan iskan ya zo, tunda ƙatti ne suna takama da ƙarfi, sai iskan ya kama mutum ya mutsuka shi ya kaɗe shi, ya mutsuka shi ya kaɗe shi, ya fata-fata da shi. Ga can ba Allah ya ce ma tazaru min shay'in atat alaihi, iskar ba za ta bar wani abu ta zo a kai ne illa ja'alathu, sai ta mashi shekarrame dudduga kawai. An gane? To tanzi'un nas, iskan yana mutsuka mutane ne, ka annahum a'jazu nakhlin, kamar kututuran dabino za ka gansu munqair, waɗanda aka halaka aka fatataka. Fa kaifa kana azabi wa nuzur, yaya azaba ta take, ya gargaɗi na yake. Wala qad yassarna alqur'ana lidhikr, mun hore Qur'ani dan ayi ambato da shi. Fa hal min mudakkir, akwai mai tunani? Kaji yadda aka halaka da waɗannan mutane saboda sun yi shirka ga Allah. Kuma wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id, ita wannan halakan nau'in ta yana nan baya nesa ga mushrikai. Ina ganin aya ta ƙarshe da za mu wadatu da ita ya ce aya da ke cikin Suratu Al-Haqa, wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsar atiya.
فأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية.
Yana da fa'u da kai wajenka ba wa mun ba ne, wa amma adu.
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية. سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما. فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل
Khawiya.
كأنهم أعجاز نخل خاوية. فهل تري لهم
Murya atiya wadda ta wuce gura da iri. Kun san shi ma karan kansa hayaniya ai wahala ce hayaniya. Daga cikin abin da yake azaba ne shine akwai sauti, akwai murya. To ƙara azaba ce. Shi yasa ita wutar jahannama take da ƙara. Yadda ka san in ka shiga wasu manya-manyan ma'aikatu inda ake da manya-manyan injuna, mashina masu markaɗar wani abu, to za ka ga mafi yawa mutane suna ciki kamar mahaukata suke, duk kusan maganar kurame suke, so wani bai jin magana wani. Haka za ka gani.
Kaman ka shiga jirgin ƙasa can da aka shi ma za ka ga haka shike. To haka in ka shiga jirgin sama shi ma ƙarar shi na haukata da mutum, ya ruɗe da mutum, duk kunnaye su daddaɗe gaba ɗaya. Don haka in aka yi tsawa, irin walƙiya da ake yi a yi tsawa, za ka ji mutane gaba ɗaya sun ruɗe. Ai sauti ne ko? To haka abin nan shi wannan iska yake, shi iska ne mai tsawa, mai sauti na fitina, sarsare. An gane ko? Yawwa, atiya kuma ainihin abin nan iskan da ƙarfinsa da murya duka ta wuce, ta yi ɗaga, ta wuce ƙa'ida yadda aka sani, yadda aka saba, ta wuce ƙa'ida da aka saba. To kuma shi iskan sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin. Kaga duk abin da duk ayoyin da muka karanto ba mu samu wannan ilimin ba sai yanzu ƙayyade kwanakin da iskan yi. Amma dai mun san an harkar da su da iska, mun san an musu hadarin iska, mun san kaza, mun san kaza. Yanzu kuma mun ji kwana nawa ne an kai. Kwana 7, yini 8. Sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin. Kwana wannan abin darare 7, yini 8, kwana 8 ko haka abin aka yi. Kama a ce misali an fara shi a yinin Juma'a, a ƙare shi a yinin Juma'a ko ai ya zama yini 8 kenan. Amma kuma dare 7. Ina tsammanin sahi na ya daidai ko? To haka aka fara da rana, aka ƙare da rana, babu ƙaƙƙautawa. Yadda ka san a ce ga wani inji mai hura iska irin compressor ɗin nan da ake feso ruwan bohol da shi, wanda idan aka zashi aka sa motar in ta yi kuka ta tura iska, to zai kwakwalo ruwa su yi sama. To misali ko da irin wannan ƙarhin kawai, ko da irin wannan ƙarhin kawai, ka ku sanar ba da ƙarfi ba ne dan ko da wannan ƙarhin kawai a ce a riƙe shi a duka faɗin ƙasa kwana 7, yini 8, sai ka san ba abin za a rage. Da ji ka san ba a rage komai ba, da ji ka san ba abin da ya rage. Duk wani abu mai albarka gaba ɗaya an gama da shi wurin. Ita kan ƙura na ta sa'al wanke kure ƙasa aka yi gaba ɗaya. Saba layalin wa thamaniyata ayyamin husuman, wa'inda suke nan yanke hukunci. Hasim, shehun hasim shine abu da aka yanke aka kai ƙarshe. Sun haɗu da bala'i ba ƙarami ba. Fatarar qauma fiha sar'a, bayan an gama tun da ƙatti ne, za ka ga mutane ga sunan sar'a, matace matatu sun faɗi. Ka annahu ajazu nakhlin, kamar kututturan dabino ne, khawiya, sun gincire, sun wohinta. Yawa mutum bai san inda kafa ta take ba, bai san inda hannu ne yake ba. Fa hal tara lahum min baqiya, ko ka ga wani saura ga waɗannan mutanen? Amma ana nufin kafiran, ana nufin kafiran, amma sauran wanda an musulmai na wannan zuriya sun yi saura ai. Inda shi Annabi Hudu ai dan uwansu ne, kuma a cikinsu an samu ƴan uwansu kaɗan imani kaɗan haka misali. Wasu suka ce kwata-kwata ana kiransu al'arabul abida, Larabawa in suka ƙare ba su, amma kuma su ne ariba ɗin kafin Annabi Nuhu suke. Bari mu ɗan jiya a cikin kisa Annabi Nuhu, Annabi Salihu, idan Annabi Salihu idan za mu shiga kisa Samudawa, dan duk ƴan uwan juna ne, duk Larabawa ne, kuma duk area guda suke. To me sakamakon wannan kisa da muka karanta ta Annabi Hudu? Sakamakon wannan kisa da izina da darasin da muka ɗauka a ciki, darussa ne masu yawa. Na farko, shi dai mai da'awa ba ana yin da'awa mai don jin daɗi. In Allah ya ga dama ya baka daɗi ka karɓa, in bai baka daɗi ba ka haƙura ka ci gaba da da'awarka.
Shine sako na ɗaya. Kada ka ce dole sai ka sa riga, ka sa kube, ka hau Land Cruiser Prado, ka yi gidajen da kowa kowa duk sa'ani suke da shi. Da'awa asalinta ba haka take ba. Da'awa yi ake yi don Allah, kuma ana karɓar sakamakonta da halinta ya zo mutum, in mai daɗi, in mara daɗi. Abu na biyu, waɗanda ake wa da'awa sai haƙuri. Kana nufin su da alheri, suna maka kallon hadarin kaji. Wasu su ma suna ganin cewa kai ɗin nan ma maƙiyinsu ne, ka zo don ka rusa su ne. Babu abin za ka yi illa ka yi haƙuri. Na uku, a sakamakon waɗanda suka ƙi karɓar da'awa shine halaka. Duk wanda ya ƙi karɓar gaskiya to ya shirya haɗuwa da halaka, ko ba daɗe ko ba jima. Duk wanda ya ƙi karɓar gaskiya zai haɗu da halaka. Na huɗu, hatsarin shirka. Wa'annan mutane na annabi su annabi abin mutane annabi Nuhu, saboda shirka ne Allah ya halakar da duk duniya gaba ɗaya. Aka zo wa'annan adawa ɗin aka halakar da su saboda shirka. Kuma shirka na yau ita ce ake yi. Yau an waye gari a ainihin fanni na mu'amalat, da wahala ka isko mutum 100 face sai ka samu wasu adadi waɗanda suke yin shirka ga Allah da tsafe-tsafe don samun bunƙasar wannan mu'amala tasu. Yanzu a ce har da 'yan TikTok su ma sun fara shiga cikin bokaye suna neman magani. 'Yan TikTok fa, abin dariya za ka yi wani ya zo ya ta sharing naka ka samu followers. To kana son duk wani abin dariyar da ka yi ya zama duk duniya kowa sai ya yi sharing, ya yi liking, ta hanyar ingizawa aljanu. Ɗan yahoo yahoo tsafi suke na bala'i hada shan jini. Idan muka rabo wannan 'yan kayan zamani, in muka koma kan sha'anin masu neman aure, za ka ga yana da wahala mutum 100 da ya aure, ko mazan ko matan, sai ka samu wasu adadi da sai da suka yi shirka a wajen neman auren don neman soyayya ko mallaka. 'Yan kasuwa masu kasa kaya su kwashi, da masu kantuna, da masu manya-manyan kamfanona, cikin 100 sai ga adadi mai yawa shirka suke yi ga Allah, matsafa ne. Su 'yan siyasa kaka tambaye su wannan, su a je a zo gefe. Mu dawo a wajen masarautu tukun. Masarauta, a masarautun wanda suke ba asalinsu na ɗan Fodiyo ne, almajiran ɗan Fodiyo ne. Amma yana da wahala yanzu ka je wata masarauta wadda cikin asalin masarautun ɗan Fodiyo, waɗanda ɗan Fodiyo ya ba tuta, ka isko babu tsahi a masarautar. In akwai dai to kaɗan ne, sun ɓoyu. Za a ce wanga tsahin gidan ne, za a ce wannan tsahin gidan ne, aljanin gidan ne, asirin gidan ne, ko ka isko wani ƙaho, ko ka isko wani wuridi da ake yi ana zagaye gida. Akwai wani gari da muke da shi, shi sarkin garin a duk ranar Lahadi sai ya zagaye garin tsirara. Tsirara zai bi sai ya zagaye garin kaf cikin dare, kuma kowa gashi ya san shi ne, dole ya kauce. Tsirara. Kuma idan ya zo wani abu ya haɗa ka da shi, ka zo ka kalle shi, yana da wahala ka je nesa wani abu bai same ka ba. Ban tsoro gare shi yadda ka san damisa ko zaki, saboda tsafe-tsafe. To su gidajen sarakuna tsafi. To ka rabu da gidan sarakuna, kar ka je gidan 'yan siyasa, dawo gidan malamai. Mafi yawan tsahin da ake da shirka da ake gidajen malamai ake yi na tsangaya da malaman zaure. Yana da wahala mutumin da ya shekara 50 ana ce mashi Allah gata malam, bi ma'ana ko da ba farshakin malami ba ne, amma dai yana ɗaura aure. An yadda ya ɗaura aure a unguwarsu, an yadda ya zana suna a unguwarsu, An yadda ya sallar jana'iza a unguwarsu, an yadda ya zo ya hidda zakka a unguwarsu. To ko da waɗanga ayyuka ɗai ya kai, kuma ya fara waɗannan ayyuka daga yau in kai yi baya zuwa shekara 50, to ina gaya maka ko ɗan waye ya yi rubutun sha da laya, ko ɗan waye, ko ɗan waye ya yi rubutun sha kuma ya yi laya. Yawwa, ashe kaga kenan shi tsafi a gidajen malamai na ƙasar Hausa, ko in ce na Najeriya, shi bai rabu da gidajen ba tsawon shekara 50 da suka wuce. Confirm tsafi, gidan kowa akwai allon baki, akwai bakin allo na rubutun sha. Gidan kowa akwai takardu ake naɗa layu. In Ramadan yayi, akwai rubutun da ake yi ana rarraba wa mutane suna sha suna buɗe baki da shi. Akwai rubutun fahami na samun basirar karatu, akwai rubutun farin jini, akwai layar zana, akwai kaudabara, akwai ƙago, akwai abubuwa da yawa, akwai kahin mace, akwai komai wanda ake yi na ainihin tsafe-tsafe. Kuma shekara 50, duk wanda an malami shekara 50 ya fara ɗaurin aure, to yana da wannan aikin. To kaga kenan ashe tsafi da tsumbukai tun da gashi a cikin gidan malamai, to a ina ne abu za a yi ba? Sai fa da shi Abubakar Mahmudu Gumi ya fara da'awa, da'awa sa tabbata su da ya zama babban malami ta albarkar gidan rediyon tarayya na Kaduna, abubuwan da suka fara sauƙi. Aka yi wuf, Sheikh Sama'ila Idris, Allah ya ji kansa, yana soja, da'awarsa ta halarta Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, ya je ɗansa samu abin da ya samu na karatu ƙari ga Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, ya ga ba wata makawa illa kawai ya aje soja ya kafa ƙungiyar Izala, ya kafa ƙungiyar wa'azi don kawar da bid'a da tabbatar da sunna. Shi kadai ya fara, Allah ya gafarta mashi. Kuma yayi, aka zo aka fara, aka fara, aka fara, aka kawo ƙungiyar, aka yi ta yi, aka yi ta yi, har yau ga ta nan tana tafiya. Shedana da shedanu da maƙiya addinin Allah, masuniya da ƙungiyoyin kafir da cikin gida na waje suka turo agent a ciki, tare da sanin agent ko ba tare da sanin su ba, suka zo suka ɓara ƙungiyar, suka raba ta biyu. Ga ta nan har yanzu ana ta fama, ana ta fama, ana ta fama. Ga abin da yake faruwa dai a tsakaninsu, ga irin mahimmancinsu, ga kuma irin abin da ke cikinsu. Ga dai yanzu in dai mutum Allah ya nufa, in dai don Allah kake da'awa, babu wata ƙungiya a faɗin Afirka wacce manhajinta tana kira akan alkitabu wa sunna ala manhajis salaf, kuma aikin kenan fa, irin ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna. Kuma idan kana cikinta, kayi kaɗan ka yi bid'a a yabe ka, kayi kaɗan ka yi bid'a a yabe ka. Dan idan wani ya yabi bid'an a cikin ƴaƴan wani zai kifar da kai. Ba yadda za a yi kai bid'a ka sha lahiya a cikin inda kai ɗan ƙungiyar Izala ne. To kaga ga alheri, ga me, ga kuma shedana da son duniya da son zuciya da take shiga a cikin musamman shugabanni da mabiya na ƙungiyar. Shi yasa ni ba ni zagin ƙungiya, ba na zagin ta sam, ban taɓa yadda kuma a zagi ƙungiya ba tuntuni. Waɗanda aka wa laifi a cikin ƙungiyar suka fice ƙungiyar, ko aka ce an kore su daga ƙungiyar, ransu ya ɓaci, sun yi miyagun kalamai akan ƙungiyar nan a kunne na. Wasu ce ƙungiyar ba Yahuda ce, wasu ka ce Yahudawa ne. Akwai wani wanda ya ce wallahi abin da ƙungiyar Izala take ƙara Yahudawa, saboda fushi ya yi. Daga baya na jawo hankali na ce malam bai kamata ka faɗi wanda magana bai ce to ai haushi suka bani. Da haka ni ba zan taɓa yarda da wannan ba, amma ina da yaƙini Ita ƙungiyar ko da aka ƙawata ba ma'asumai ba ne suka ƙawata. Yukhdi'una wa yusibuna, suna yin daidai, suna yin kuskure. Inda suka yi daidai mu riƙe, inda suka yi kuskure mu watsar. Inda muke da damar mu yi magana mu ce ba mu yadda ba, mun yi bara'a, mu ce ba mu yadda mun yi bara'a. Inda za mu yaba mu yaba, haka za mu tafi. Ba wanda ya kawo mu, addini ne ya kawo mu. Kuma duk wani wanda ka gani a cikin ƙungiyar yana to kwabo, ƙungiya ce ta kambama shi. Kuma ba ƙungiya ba ce, abin da ke cikin da'awar ƙungiyar shine ya kambama shi ya zama wani abu. Kada wani ya zo ya maka bugun gaba da ƙungiya. Duk wani wanda ka gani a cikin ƙungiyar Izala yana kambama, to ƙungiyar ce rigarsa, wandonsa, komi nashi. Kuma albarkar da'awar sunna da ke cikin ƙungiyar ita ce Allah ya lamunce shi ɗaukaka, ya wuce 'yan bid'a, ya zarta su. Duk wani gari idan ka zo za ka isko tsofaffin 'yan bid'a a ciki, ko labarin su ba ka ji. Amma ahlus sunnan da ke ciki suna gwagwarmaya, suna kira ka suna, su ne Allah ke ɗaukakawa. Saboda haka ƙungiyar Izala ba wanda ya sayawa wani bugun gaba da ita. In ka ce kawa wani, kai ma ita ta kawo ka. Kuma me ke ciki? Manufar ita ce alherin, ita ce Allah yake kallo. Manufar da ke ciki ita ce Allah yake kallo, yana ɗaga masu wanda suke kira a cikinta. Ga ta nan alhamdulillahi, tun daga Najeriya har ta fita ƙasashen waje, har Saudi Arabia, har Makka. Na shiga ofishin Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna a Makka. Mun je mun yi zagaye-zagayen wa'azin ƙungiya a birnin Makka, da ni da Sheikh Kabiru Gombe da Sheikh Abdullahi Bala Lau da sauran wasu manyan malamai. Ƙwarai. Kaga alhamdulillah, in dai har a cikin birnin Makka ana buƙatar wa'azin ƙungiya, ai alhamdulillah. Kuma ana yi. Duk aikin haji in ka je sai an yi, akwai wa'azin ƙungiya na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Gwamnatin Saudiya ta yadda ta ratsa ta zagaye garin Makka, ta shiga lungunan Hausawa ta yi wa'azi. Eh? Kan alhamdulillah, Allah guru. Ka taba zuwa? Aha, alhamdulillah. To na a ciki ne na ga wani abin mamaki, ban san in ba da labari ya ɗauke mu daga karatun mu. Mun je wa'azi Kal'a Babban Gammo. Kal'a Babban Gammo. Kaga Hausa ce aka ran Larabci ko? Tunda unguwar Hausawa ce, wani irin tsauni ne in za ka hawa, in ba da muka yi kiwon shanu ba, ba mai iya hawan tsaunin nan in dai ba ɗan gari ba ne. Amma da yake mun yi kiwon shanu, mun iya hawan sama, mun iya hawan komi, mu ko shi irin wuya mun riga mun saba da ita. Na kama ina hawa, in na hau da ni kaɗai in tsaya in kallo ƙasa, sai na yi haka in kallo ƙasa. To a nan ne na ga ajaibu, ajaibu duniya. Yara a cikin garin Makka ba su sallah. Hausawa, mashaya taba, mashaya wiwi, duk iskancin da ka san ana yi a wata unguwa ƙazama a birnin Kano, na rantse maka da Allah a wuraren ana yi. Muna sallah fa, amma yara suna ihu kusa da mu, suna shan taba, suna huro mana hayaki a cikin masallaci. Muna sallah, yara suna ihu, suna shan taba, suna horo hayaki a Makka, kuma cikin Alharamul Makki. Shi yasa yanzu ka ga duk wa'innan unguwoyin gaba ɗaya, wa'innan sarakuna suke ta markaɗe su. Shine ka ga ana ta turo hotuna, ana cewa ga ana ruso a Makka. Wallahi miyagun wurare ne ake rushewa. Duk da inda aka yi ruso kan ba za ka iya rasa matsala a wurin ba. Dole sai ka isko wani shi ba da haƙƙinsa ba, an rusa mashi. To kaji. To ina tattauna ne akan matsalolin shirka a ƙasar nan, albarkar Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna. Aka samu aka fara nisanta shirka, hatta su karan kansu ru'usul jarima din su ma suka fara rage wasu shirkokin, suka hito da wasu sabbi, wasu ma suka tuba ma gaba ɗaya. Allah kaɗai ya san wanda ɗan bid'a ne gadin gadin, amma albarkar wa'azin Izala ya koma ahlus sunna. Wani ahlus sunna a Abuja, ɗan bid'a a garin su, saboda dole ɗan babban gida ne, in ya je dole ya shiga layi. Amma na dawowa Abuja ba ka sake sanin inda ya yi, yana masallatan ahlus sunna.
Sai ce masallacin estate ɗin mu ai kaza ake yi. To ba za ku yi wazifa? Ce ba lokaci, yanayin aiki na ya ta kware kware, ba ya san bid'a. To kun ji asalin inda muka samu nasara. Amma bid'a ta daɗe a cikin zaurukan malamai, kuma har yanzu malaman bid'a suna nan, malaman su na bid'a suna duk tsafe-tsafen da suke yi da ka sani. Dan inda malaman bid'a ba su nan, to lokacin da ake fafata kamfen gama mulkin Abdulaziz Yari a Zamfara da shigo wasu su Mutawalle, a wannan tsakani ne aka jefa Alkur'ani a cikin masai. A wannan lokacin ne yayi. Wallahi ni ina sane, alaramomi ne, gardi ne, su suke wannan aikin. Wallahi ina sane, dan ni wallahi ba wani alarama ko gari zai gwada man makarantar tsangaya ko allo, wallahi babu shi a duniya. A duniya ma gaba ɗaya babu shi. In maka taba babban mahaukaci. A to ai da ba mu a tsangaya muka fara, tun ina ɗan shekara 2 nake tsangaya, har kuma da kai shekara kusan 40 ina harkar tsangaya. To wa zai gwada mana tsangaya? Kuma na zagaye tsangayun, na yi zama cikin tsangayun, na san shegantakar da ke ciki na tsafe-tsafe. A yi tsafi akan karatun Ƙur'ani ba, wani ya zo da kyakkyawan murya a tsangaya, idan aka fara kallon sa tun sai ka ji kawai ya fara wani fari, gardi sun jajjehe shi. A wane mutum nan? To kaga shirkan nan wanda Allah ya turo mala'iku suka halakar da masu yi, to ga ta ga wanda suke rungume da Qur'ani, to ina mafita? To mu baro gidan malamai, mu dawo gidan gidan 'yan siyasa. Nan ne Sidratul Muntahi, gidan shirka. To shine idan ka dawo gidan 'yan siyasa, Sidratul Muntahi, ƙarshen magariyar tuƙewa na inda ake shirka ga Allah. Saboda duk waɗancan abubuwan gaba ɗaya da muka ambato, daga ana shirka da ɗan neman abinci ne, sai ɗan neman ɗan mulki wanda bai taka kara karya ba. Ɓangaren sarakuna, akwai wani kisa da malamin mu Abu Umar Kano bai ba mu labari, wai wani sarkin noma ne yana neman sarautar noma a ƙauyensu. Shine ya tashi aka ce ya je Makka ko ya kashe musoshi ko guda nawa na harami ko ya binne su. Na manta asalin kisar. Da aka tambaye shi, ya za ka kama musoshin Makka, kyanwoyi na harami? Ka san duk ba a taɓa kayan harami gaba ɗaya, amma shi aka je sai da ya je tsahi da kyanwoyin harami aka kama shi, ce wallahi sarautar noma ya kabida. To kaga an saba da irin wannan, amma idan ka dawo shirkan 'yan siyasa, yana da wahala ka samu ɗan siyasa wanda ƙila yana neman du'a'i ne kawai a wajen malaman sunna ko a wajen malamai ya ce Allah gata malam a taimake mu da addu'a. Ya halatta a ce ka ce wani a taimake mu da addu'a, ya halatta. Ya halatta ɗan siyasa ya kawo wani abun alkhairi ya baku, ya ce ku yi mai addu'a, ya halatta. Ala haddi qawli nabi sallallahu alaihi wa sallam, man sana'a lakum ma'ruf fakafi'u, fa in tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu. Bare Allah ya ce idan an ka baka zakka kai addu'a, wa salli alaihi inna salataka sakanun lahum. To Ubangiji Allah ya taimaka mu. To su ɗan siyasa su har raba kafa suke yi. Za ka yi addu'a, eh, kai ne ahlus sunna, ahlus sunna duniya gaba ɗaya, eh, zo kai ma addu'a. Ke ebori ce, eh, ke iya, eh, wani irin aiki ke da jarirai za ki kashe ko mene ne, zo kawai. Kai kuma mene ne, bisa ce da jinin bisa ce za ka yi, zo. In dai kawai za a yi a samu mulkin kawai a zo. Shi yasa akwai wani babban mutum da aka yi a nan Abuja wanda yake da wani kalan kaya. Duk wanda ya san sa ya san kalan kayan shi, kalan agogonsa ne, kalan rigarsa, kalan hularsa, kalan takalmansa, kalan motarsa, fentin gidansa gaba ɗaya kala ɗaya ne. Da tafiya ta tafiya sai labari ya zo cewa ashe wani aljana ce ya ɗauka ta tsafi ta bashi umarnin wannan kala, kuma ya samu mukami a sakamakon wannan. Duk inda za a je a yi wani abu na tsafi, to aljana tana tare da shi, ita za ta riƙe mashi takardu, yana karatu yadda ya ga dama. Duk inda ya juya takardu shi yake kallo. Ku kuna can kuna riƙe da takardu, yana nan yana ta karatu, kuna aikin banza. Ya zama wato ya zama kawai gashi nan ya zama ɗan baiwa.
Saboda haka ya ta burge mutane, ya ta abubuwa na ban mamaki a gwamnatota, aka yi ta bashi mukamai, ya dan samu abin da ya samu. Ban sani ba yanzu ko yana nan ko baya nan. To jama'a, in dai shirkar nan ita ce asalin fushin Allah ko abin da ke jawo fushin Allah na ƙarshen ƙarshe, har ya halakar da duniya bi akmaliha, ya bar wasu 'yan kaɗan suka yi imani da shi, in dai ita ce, to ai ko mun bari mun lalace a wanga zamani. Tunda idan ka ce za ka yaƙi shirka nan, tun masallacinka za ka fara ɗauki ba daɗi da mashirkai, sai dai idan masallacinka ba ƙaton masallaci ba ne. Wa alaikum salam. Eh, kakka faɗi sunan shi, kakka faɗi kala.
Sanadiyar jan sallah kawai.
Eh, aha.
Sanadiyar jan sallah kawai.
I
Ya hau sai ya ja sallah.
An jihe shi ko? Ai an saba irin wannan, aljanu suke hulɗa da su. Aljanu ne suke hulɗa da su, suna ta wani aljanu ne su hulɗa da aljanu, sai su umarci aljanu sai ya je ya masa abu da suke so. Kuma mun ga inda musulunci ya ce ana iya sa aljanu ya yi abu idan an rinjaye shi a kisa Annabi Sulaimanu ko? Yawwa. Saboda haka suna yi, kuma ɗabi'o'i da yau da kullum ta jirwa tana nuna ana yi, ana yi, ana yi. To yanzu me mafita? Mafita shine duk wani wanda ya san mai son tauhidi ne, ya yi ƙoƙarin ɗabbaƙawa shi, kuma ya ƙoƙarin furta shi, ya yi ƙoƙarin kira zuwa gare shi ta duk wata damar da kake da ita. Alal aƙalla kana da ɗan wayarka, ko da wanda ake sa ma SIM card, abinan me yake suna, memory, a ɗura maka karatun tauhidi, ka je ka ɗura ma wani, ko dai nan haka kawai ka tsaya ka yi. To idan Allah ya taimake mu, za a samu sauƙi. Ila albarkar ka kai sai Allah ya ɗauke mana wata musiba mai yawa. Sannan na daga ƙalubale na ita ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna da sauran ɗaukacin ahlus sunna masu son sunna da gaske, ba masu da'awar sunna ba kuma suna rushe ta ba, su daure su yi haƙuri da junansu. Ba dole sai an zauna masallaci guda da awa ba, ba zai sai an haɗu wurin mitin guda ba, amma dai ya zama manufar ana yi kuma ana ƙarfafa juna ko da daga nesa. Ka ɗan ƙarfafa junanku, ku ƙarfafa junanku. Can inda yake yi ya ci gaba da yi, kai inda kake yi ka ci gaba da yi. Wannan ina ganin daga cikin mahimmanci da ya kamata a yi. Sannan dole a tashi a faɗaɗa ilimi, mu ta ilimi. Kada mu yarda mu dogara da ilimi mu ce ai mun riga mu mallamai ne. A'a, in dai magana sunna ce, yanzu muka fara koyon ta. Ba wani wanda zai zo ya maka bugu gaba cewa shi wanda shine alimin bis sunna, ya fi kowa sanin sunna. A'a, in ma ya fi kowa sanin sunna, to nisbi ne, sani ne nisbi. Yawa, shi alimi ne bi sunna bin nisbati li ahlihi ko li jama'atihi. Amma magana batun sanin sunna abu ne wanda yake har iya rayuwar mu ta ƙare za mu ci gaba da koyon sunna, muna ɗabbaƙa ta. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya taimake mu. Akwai matasa, akwai malamai da zan muna ishara da su waɗanda suke ƙoƙarin kira zuwa ga sunna, wanda saurare su na taimakawa wajen ka fahimci sunna, kuma ka ji sunna tana da kima a gare ka, tare da bambancin darajojinsu a wajen fahimtar sunnar da ma riƙo da ita sunnar da kuma damar da suka samu a wajen karanto sunnar. Idan muka tashi ala wajhul umum, umum gaba ɗaya, duk wani malamin da yake ƙarƙashin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna yana kira kan sunnan manzon Allah ne, yana kuma ƙoƙarin wada da bid'a ne, kowane iri ne, ɓangaren Jos da ɓangaren Kaduna. Kada ka yarda ka kushe shi. In ka ga yayi abu na barna, to a nan wurin ka ce baka tare da shi. Shine ka'ida umuman kenan. Duka wannan izala, duk wani malamin izala yana kira akan me? Ga ka'ida, yana kira akan tauhidi da tabbatar da sunna da kora bid'a da kora shirka. Wayannan su da ya kamata mu kula da su, mu tisa su a gaba.
Kana yi bayani akan maratibu nasu, wani za a ga cewa ya yi daidai nan, nan kuma ya kuskure. Dama almahallu qabil, al'amarin abu ne mai tunda ga hali na rashin isma, ga kuma matsaloli da aka samu na rashin karatun shekaran kansa. Na biyu, malaman suka yi to kulliyatul mamlakata arabiyyar Saudiya, malamai wanda suka karanto musulunci a ƙasashen Larabawa, musamman Makka da Madina. Wa'annan malaman ɗaukacin su kaf suna kira kan suna kuma suna faɗa akan bid'a. Sai dai ana samun darajat kamar ne bayani, gwargwadon fahimtar mutum, gwargwadon kaza, gwargwadon kaza gashi, amma dai ba zai zama ɗaya da wani ba, ba zai zama ɗaya da ɗan bid'a ba. Sai dai za ka yi ko wani ɓannarsa ɗaya take da ɓannar wani ɗan bid'an min tilkan nahiya, daga wannan nahiyar ɓannarsa ɗaya ne. To duk wannan ba zai hana ka kula da shi ba a wani ɓangare da yake da kyau. Duk wanda suka karatu a jami'ar Islamiyya Makka, Ummul Qura da sauran ƙasashen Laraba inda ake bin sunna salafiya, to gwargwadon hali zaka isko su aqida su lahiyayya ce. Kaga wannan shine majamu'a ta nawa? Ko wanda suka yi karatu Misir, in dai kan suna suka yi karatu, to zaka isko su alhamdulillah. Duk da ka san can ita jami'a ta Misira matsalar ta aqida ta asha'ira ce. Kuma Sheikhul Azhar ko a yanzu Ahmad Tayyib shi ya ce hum ash'ariyun, su ash'ariyu asha'ira ne. To don haka duk da dai su ba ahlus sunna ne, amma dai dole akwai matsala a wajen aqida. To don haka su kaga ba mu cika itibari da su ba gaskiya, saboda matsalar wannan aqida ta asha'ira da suke tare da ita. Sai ɗaiɗaikun malamai manya waɗanda suke raye a yanzu da waɗanda suka rasu. Mu fara da waɗanda suka rasu, Allah ya ji kansu. Ɗaiɗaiku, Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi yana cikin mutanen da suke son sunna. Ba mu ce ba ya kuskure ba, ba mu ce bai yi kuskure a wajen fatawoyi ba. Wannan ma abu ne normal, abu ne adi ga ahlus sunna, kamar Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi yayi abin da kwata-kwata ba za mu kalle shi ba. Kuma wallahi daraja tana nan daram a gare mu, kuma bakin rai bakin wa za mu tashi mu kare shi. Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Sheikh Ismaila Idris, wa'annan mutane kada wani ahlus sunna ya walakantar da kiransu wai suka rasu. Sheikh Alhassan Sa'id Jos suna cikin ahlus sunna da suka yi gwagwarmaya. Su Sheikh Gero a Rugungu, Allah ji kansa, wa'annan duk suna ciki. Sheikh Mai Shinkafa, waye shige?
Ibrahim Bawa.
Ba Ibrahim Bawa Mai Shinkafa. Ina wani kuma?
Shajja.
A'a, ba mu kawo ba waɗanga ba, ba su Sheikh Jafar ba. Akwai ƴan izala da dattijai da aka je aka yi masu rotse, jini ya zuba gare su dan ɗaya tabbatar da sunan su. Wa'annan su Malam Jafar ai duk suna cikin yara.
Sai da asali kwanan.
Sai Sheikh Sayyid Asad kwanakin nan, da kuma akwai wani abinan Ikara, Imamu Ikara. Yau wato wa'annan dattijai ko kahin su rasu harkar aƙida tana nan daram, kuma sunna tana nan daram, har ma ana wuce gona da iri, abinda ba suna ba a ce dole sai an yi, abinda bai kai haram ba a ce haram. To wacan da awa ta dan dara da awa banza wanda za a zo a lalata da sunna ta manzon Allah kiri da muzu saboda wayewa. To wayancan malamai malamai ne wanda ya kamata mu yi la'akari da su, wanda suka rasu na Allah ya gafarta musu. Ko wani gari sun san nasu, sai waɗanda suke matasa sun je sun tsotso madarar sunna a Madina, kai sun kwankwado dai. Su ne Sheikh Jafar Mahmud Adam da Sheikh Albani Zaria. Waɗannan har yanzu da a wasu da tasiri a wajen sunna, sun rasu. To da haka kaga bincikensu ya yanki, research ɗinsu ya yanki, inda suke da kurakuri sun riga sun faɗa, kuma yana nan ɗauke a cikin kasussuka. In rubuta sun kai sun rubuta. To amma majoratin kusan sunnar da ake yi yanzu a ƙasar nan, wadda ake kira sunna salafiya, wadda an tsaya a kan ta keke da keke, har ita karan kanta izalun ma an ci gyaran su. To tsakani da Allah tana nan ƙarƙashin Malam Jafar ne, Malam Albanin Zaria, Dr. Ahmad BUK, Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo da suka dawo, Dr. Bashir Ali Umar Kano, Dr. Birnin Kudu, duk kaga da baya ne ai, duk su bayan su Malam Jafar ne ai suka zo suka haɓaka, irin su Malam Muktar Yola da irin su Dr. Salisu Sadau Yola, wasu duk ba a san su ba, amma da a wasu tunanin Malam Idrisu Bauchi. Kun ga Dutsen Tanshi? Kun ga Dutsen Tanshi? Kun ga Dutsen Tanshi? A in kuna neman sunna gaba sunna baya, to in kuka je ba ga wato gaba gaba kura baya sayaki, sai dai sunna. Suna nan waɗannan mutane sun yi wa sunna aiki. Kada ka kalli abubuwa da kai ba su yi maka ba. Rabu da kushur ko ba ga lubbu. Rabu da kushur. Kun ga su Bello Yabo Sokoto? To wa'annan suna su taimaki sunna a ƙasar da. Akwai Sheikh Abu Umar Kano ma a Gusau. Ga yanzu a jihar Zamfara yana cikin waɗanda suke na gaba-gaba masu kira zuwa ga sunnan manzon Allah, kuma yana shajja a mutane zuwa gaban sunnan manzon Allah. Kun ga Malam Sa'idu Aliyu Mai Kwano Gusau? To ko sunna ko kafa katako, ko ma kai ba ahlus sunna ne a ce kai ma kafe ta ba ka cikin ta. Kun ga wannan? Wallahi da duk ahlus sunna ne masu kira kan sunnan manzon Allah. Idan muka dawo ga matasan yara, matasan malamai waɗanda Allah ya sa da san sunansu, sai mu faro daga Gusau, mu ɗauko ƙwaya ɗaya mu basaura, mu ɗauko Ra'is. Yawwa, amma ba za mu bar Malam Kabiru Umar Maro ba, ko ba haka ba? La ya juzu. Sakkwato muna zuwa mu ɗan leƙo wajen su da Mansur, mu leƙo su Malam Ibrahim, wanda Malam Ibrahim waye?
Jabir Sani Mai.
Malam Ibrahim, akwai Malam Ibrahim, duk ba a san shi ba, malamin mu ne, ba a san shi ba, ba a san ƙarhin malami ba ne, duk ba a san shi ba. Malam Ibrahim, me sunan unguwar tasu inda mai da'awar comparative ɗin ne yake? Mabera. Malam Ibrahim Usman Mabera babban malami ne. To suna cikin matasa. Yawa, Malam Musa Lukuwa, ko ai suna ko a mutu. Su Malam Murtala Asada, ko ai suna ko a kama da wuta. Duk waɗannan mutanen ku saurari inda suke daidai, ku kalle, ku yi aiki da shi, inda aka kuskure ku watsa musu da kuskuren su. Ina fata an gane ko? To haka Gusau take. Malam Ra'is suna cikin malamai matasa a garin Gusau, yan baiwa, yan baiwa na sunna. Idan ka dawo Kano, dole sai ka je wajen su malam ainihin malam Hotoro. Hotoron guda biyu ne, akwai Alƙasim Hotoro, akwai Baffa Hotoro. Duk ahlus sunna ne, duk suna amfana da tauhidi da sunna Annabi Muhammad. Duk ƙarami da jidali da ake a tsakani, duk faɗan cikin gida ne, duk rigingimu cikin gida ne wannan, kuma duk rashin isma ne, duk ba masumai ba ne. Duk wanda yake yi don Allah a cikin su, Allah na ba su, yana ba da lada. To wa'annan mutane na faɗa kifaya, ba sai na faɗi dukkanin su ba. Akwai wasu kila wanda da na faɗe su da an ce to ya ai kai kamanci kamar da ta Abdurrazzaq ya haifar, kuma ya wuce datta kan to muna mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Jama'a, muna da godiya Allah. Idan muka wani ma za ku ce bai samu shi ba, ce Tajuddin Muhammad Bello Adigun, shugaban malaman abu, ai sai dai mu gaje mu bari kai. Ya kamata mu zo mu yi ka'in ga fantami. To ka kalla, ga boko, ga militanci, ga iya hoto, ga komi. Kaga babban malami ne sunna ko? To ka rabu da duk yan abubuwa da kake gani, lapses da kake gani, lapses da kake gani, duka ƙyale su. A haka suna da na gidi, har yanzu bai yarda da shirka ba, bai kuma yarda da bid'a ba. Sai dai in bid'a da za ta dan kawo mishi taro in harkar siyasa ce, ita wannan ana iya cewa to inna hada duratun, a ɗauko wani ƙaton littafi a saka dan a share fage na nan gaba. To duk wa'annan mu ba ruwanmu da su, muna kallon albabu ne, allubab ba al'usuru ba. Duk wa'annan malamai suna ne, kada wanda ya baka wani jidali akai, amma ba a ce ba su kuskure ba. To kuma da ba kuskure waye bai yi? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Assalamu alaikum.
Malam, muna da tambaya guda ɗaya.
Na'am.